Masjid Ahlul Madina, wanda a cikinsa kuma a cikin kowace rana ta Laraba muke gabatar da karatu a cikin littafin Al-Akhdari, littafin Lahallari. To yau muna Laraba ta 11 ga watan Sha'bana, wanda ya daidai da 21 ga watan biyu na shekara ta 2024. Allah cikin ikonsa da iyawarsa ya dawo da mu domin ci gaba da wannan darasi da muke yi a cikin wannan littafi din Al-Akhdari. A yau za mu tashi inda malam yake cewa faslun fi tahara. Faslun fi tahara. Fasli mai bayani a sha'anin tsalki, tsalkin jiki. Mun gane ko? Na hadasi ko na habasi kamar yadda za mu gani. At-tahara qismani, mala ya ce tsalki ya kasu kashi biyu. Taharatu hadasin wa taharatu khabas. Tsalki na hadasi da kuma tsalki na habasi. Hadasi shine abin da mutum yayi, kaje ban haya, kayi fitsari ko kayi kashi ko kayi wankan janaba ko kayi wani abu dai haka ne. Duk wannan tsarki ake yi masa. Habas shine kuma tsarki na abin da ya shafe ka. Kila ka wuce kwata ta zuba ma, ko ka taka kashi ko ka taka fitsari ko fitsari ya zubo maka ko wani abu dai a jikinka ko a suturarka. To duk wannan za a tsalkake shi da ruwa mai tsarki. Mun gane kowanne daga cikin tsarki ake masa. Masu fitsari, fitsari na tuɗa a wandonsu ko a rigarsu. Masu fitsari suna saka fitsari bai kare ba, kawai sai mutum ya bari kawai sai ya rufe wandonsa, sai ya tafi kawai sai fitsari ya dawo. Duk wannan tsarki ake a wanke shi, a wanke wannan sutura inda wannan fitsari ya sha ba. Da yawa mutane suka yi fitsari sai sun wuce sai ya zubo. Ba su iya natsuwa su kwantar da hankalinsu idan fitsarin ya wuce ko ya daina zuba sannan su yi tsarki. Kawai yana yi bai daina zuba ba kawai sai ya tsarki. Kun gane? Sau mutane su kiyaye wannan. Wala yasihu aljami'u illa bil ma'i tahir. Dukan wannan tsarki na hadasi da na habasi duka ba wanda yake inganta face sai da ruwa mai tsarki al-mutahhir. Shi ruwan ga kansa mai tsarki ne, sannan ga kansa kuma yana tsalkakewa kamar wanda bai haɗu da komai ba. Wa huwa allazi lam yataghayyar launuhu, shine ruwan da launin sa bai canza ba, aw ta'amuhu ko dandanon sa bai canza ba, aw ra'ihatuhu ko kuma warinsa ko kamshin sa ba wanda ya fara. Kamshin ruwa yake fiyo, ba kamshin turare yake ba, ba kamshin fura yake ba, ba kamshin miya ko mai yake yi ba, ruwa ne fiyo. Mun gane ko? So in yana ƙanshin turare ko yana ƙanshin fetur ko yana warin wani abu, to baya alwala, ba tsahir ba mutahhir ba ne shi. Tsahir ne amma ba mutahhir ba ne. Kana yi amfani da shi ko menene amma ba ka tsarki da shi ya. Mun gane? So duk ruwan da ya canza a kalarsa guda uku, ko ɗanɗanonsa ko duba ta ido kaga ya ɗanɗana ya canza daga ruwa, ko kuma kalarsa kaga kala ta canza, to duk wannan ba amfani da shi a wurin ibada, a wurin tsarki na ibada ba a yi, sai dai ka canza wani. Ya jama'a, mutane sukan sa fiye wata cikin boat. To idan ya sha rana ya sha zafi, wannan ledar za ta gane da ka ɗanɗana za ka ji ɗanɗanonsa ya canza. To ya fi kyau kada ka yi alwala da shi, kada ka yi tsarki da shi. Kawai ka je ka yi wani abu da shi, wanke-wanke ko wankin mota ko wani wankin jiki ko wani abu da haka. Ka samu wani wanda bai canza ba, saboda yana canza idan zafin rana ya buge shi. Leda kawai sai ta da zafin sai su haɗe sai su canza ruwa. Kana sha za ka ji ɗanɗanon ya canza saboda zafi da ya buga shi. To wannan yana da kyau ka canza shi idan tsarki za ka yi ko alwala. Amma idan wani abu za ka yi wannan, kana iya ci gaba da abin da za ka yi da shi, bai da wani damu.
Malam, kamar shi rijiyar haka take.
Eh?
Kamar Rijiyar da
Kamar zai zo. Zai zo, zai zo. Bima yufariquhu ghaliban, wato abin da yake iya rabuwa da shi ga galibi. Kamar wani abu za ka ga ya shiga ruwan yayi sama shi yayi ƙasa, ko shi yayi ƙasa ruwan yayi sama. Kazzaiti kamar mai.
Kaga ya taso saman ruwa, shi bai yin ƙasa ko? Wasiman, da kuma mai sandararre, kamar irin man shanu, manja sandararre, duk mai daidai yake sandararre shine siman. Mun gane, za a gan shi ya bambanta, ruwa sun bambanta. Waddasan, ko kuma ruwa miya wadda an romo haka, to ita ma haka in ta shiga ruwa ko ruwa ya shige ta, za a ga ta bambanta, ta yi sama. Kullihi, dukansa. Walwasa, haka ƙazamta. Mun gane, ita ma in ta shiga ruwa za ta canza shi duka. Wasu sabun, haka sabulu in ya shiga cikin ruwa za a ga ya canza ruwa shi kanshi. Walwasa, haka wasa, ƙazamta wadda ake karkarwa ga jiki. Mun gane, ƙazamta wadda ake karkarwa ga jiki haka, irin dauɗa haka wadda ta yi kanta ga mutum. To ita wannan, ita ma haka in ta shiga ruwa duka. To duk wannan sun canza ruwa. So da a yi amfani da shi na al'ada, amma ba za a yi amfani da shi na mi ba, na tsarki. In kana so kana iya kai abinci da su, wannan ba komai. In kana so kana iya abin sha da su, ba komai. In kana so kana iya ka sha, ba komai. Amma dai tsarki ana neman mai tsalkakewa, yana da tsarkin da za ka yi amfani da shi, amma ba da tsarkin da zai tsalkake ka ka yi ibada. Mun gane bambanci a ko? Wannan shi ne. Walwasa wa nahwihi, ko makamancinsa duka. Wala ba'sa bit turaba, mala ya ce to babu laifi inda ruwa suka canza amma da ƙasa, kamar gulbi ya canza da ƙasar wuri, ko rijiya ta canza saboda yaso ko saboda ƙasar wuri, to babu laifi, shi wannan ana amfani da shi. Wal ham'a, ko ƙasa baƙa a kududdufi haka, kawai ruwan suka yi baƙi, wannan babu damu, ai mazauninsa ne tabbatacce. Wasabiha, haka ƙasa irin kamar ƙasar da ake kanwa da ita, ita ma wannan haka idan ta gaure ruwa, ita wannan duk ba ta da illa, saboda nature ne wannan, natural ne, haka wurin yake, wannan duk bai da illa. Wal ajur, haka karmatako, shi ma idan ruwan suka canza da shi, shi ma duk babu laifi, haka ruwan yake, haka wurin yake. To duka kana iya sha, kana iya amfani da su na addini, ma'ana za ka yi alwala, za ka yi tsarki, za ka yi wankan janaba, duka kana iya da wannan ruwa dukan shi. Ka gane ko? So irin wannan riyajin duka babu illa akan, saboda asalin wurin haka yake, origin na ƙasa haka take, haka take bayar da ruwa, to sai a amfani da shi, babu damuwa wannan. Amma wannan duk ayyuka ne na bil adama suka canza shi, mai ɗan adam ne ya kawo shi wuri, ya sa maiko, kila hannun shi yake da maiko sai ya sa cikin ruwan, to kaga sai ya same shi. To wannan zai yi aikin da duk yake so na al'ada, amma aikin tsarki ne kawai ba zai yi da shi. Ya ga dama ya wanka, in ya ga dama ya wanki, in ya ga dama ya wani abu, amma dai tsarki ne ba zai yi. Wani hauhi da makamancin wannan. Mun gane? Faslun, mala ya ce fasali. Idza ta'ayyanatin najasatu ghusila mahalluha. Mala ya ce idan najasa ta bayyana a wuri, to wurin da ta bayyana kawai sai a wanke shi. Wannan mahallin nata duka a wanke shi. Fa in iltabasat ghusila as-sawbu kullu. Mala ya ce idan najasar ta wasu, to ba wankin wuri ake bayan su, dukan sutura za a wanke ta. Wannan tufar ruwan da mai babur ne ya zo pap, ko mai yan Vespa ya zo pap ya watsa ma ruwa, baka san iya inda ya tsaya, kawai ka cire ka wanke su, ya fi sauƙi duka. Amma in kaga iya inda abun ya tsaya sai ka wanke abu. Amma in tabasat, in ta watsu ko ina, to wannan kawai wankewa shine mafifici. Domin ka tsira daga addinin ka, kada ka yi kiwuya, ka je ka wanke kawai. Mun gane? Wannan shine, ko mai mota ne ya zo ya zuba maka, motoci da yawa suna yin haka. Wani ya tsaya ya ba da haƙuri, wani kuma sai ya wuce, irin ruwan kwata haka, ruwan kazanta kawai za ga wani ya sharo pap ya zuba maka. Su malam ka je ka wanke shi, inda abun ya yi yawa ya fi kawai. In bai yi yawa ba ka wanke inda abun ya shafa. Wa man shakka fi isabatin najasa nada. Malam ya ce duk wanda yayi shakka a samuwar najasa, to yayyafi inda yake tunani. Saboda kalan najasa bai fito, ni dai na duba ban ga komai ba, to yayyafa ruwa kawai. Yayyafa ruwa kawai ka matse shikenan ya isa. Wa in asabahu shay'un shakka fi najasatihi fala nadha alayhi. To idan wani abu ya same ka kana shakkan najasa ne ko ba najasa ba ne, Mala ya ce la nadha, babu yayyafawa a tatse, babu wani.
Babu shi. Indai kana shakka, sai ka tabbata najasa ne, to wannan gaskiya ka wanke kawai. Amma dai kana ganin kamar ba shi ba ne, to babu komi. In kuma kana ganin shi kenan shi ne din, sai ka wanke. Ya danganci inda tunaninka kai da abun ya sama ya raja'a. Tunanin naka ina ba da ƙarfi. To sai ka yi aiki da haka ne. Wa man tazakkara najasa huwa fi salati qata. Mala ya ce duk mutumin da ya tuna najasa yana sallah, ashe na yi fitsari ban yi tsarki ba, ashe na yi kashi ban yi tsarki ba, ashe abu kaza ya zuba mini ban wanke ba sai ni yi sallah. To kawai yanke wannan sallah. In tsarki ne ya je ya tsarki, in wankewa ne ya wanke kawai. Shine kawai wajibinsa. Kun gane? Shine kawai wajibinsa. Illa an ya khafa khuruj alwaqt. Mala ya ce sai dai idan fa ya ji tsoron fitar wakati, lokaci ya kure ko da ya tuna. Wannan istihbaban an so ya mai suwa, mustahabbi. Wa man salla biha nasiyan, shi ko wanda ya salla yana da najasa, kawai da mantuwa ya salla shi yana da najasa. Wa tazakkara ba'da salam, kawai bayan ya ce assalamu alaikum sai tuna kai ban fa yi tsarki ba, na yi fitsari ko na yi kashi ko najasa ta same ni. A ada fil waqt, to ya mai so sallan nan cikin lokaci. Wannan shine hukuncinsa. Kun gane ko? Mu tsaya nan ko mu tafi? A tsaya nan a fahimci karatu.
Gaskiya.
Ehe, ba kake damu da yawansa, a tsaya dai a fahimce shi. Hukunce hukunce ne muka karanta, hukunce hukuncen ruwa. Ruwa akwai masu tsarki, akwai wanda ba su tsarki. Akwai misali ruwa akwai tahir li nafsihi wa mutahhirun li ghairihi. Mun gane akwai mai tsarki ga kansa kuma yana tsarkake wani. Akwai wani tahir ne ghairu mutahhir. Shi wannan mai tsarki ne amma bai tsarkakewa. To mai tsarki ya tsarkake shi ake amfani da shi wajen ibadodi. Mai tsarki baya tsarkakewa shi ake amfani da shi duk wurin al'adodi. Ko mi za ka yi, in sha za ka yi, in wanki za ka yi, in wanka za ka yi, in mi za ka yi, duk kana iya da abinka, wannan bai da damuwa. Mun gane? Bai da wata damuwa. Sannan ruwa yana da hukunce-hukunce, saboda Allah ya mai science guda uku. Ya ba shi kala, ya ba shi taste, ya ba shi mai smelling. Duk waɗannan abubuwa guda uku su ne hukuncin ruwa yake rataye da shi. Idan ɗanɗanon ruwa ya canza, to ba amfani da shi wajen ibada. Sai dai al'ada, wanke-wanke, wanka, sauransu. Idan kallon da ka kalla lalle ya canza, wannan ya koma fetur ko ya koma sabulu, ruwan sabulu dai ne kawai ko ruwan omo, wannan ba ibada ce. Da ka ɗanɗana ka ji lalle ba ruwa yake ba yanzu, ɗanɗanon miya ne ko ɗanɗanon fura ne ko ɗanɗanon wani abu ne, zuma ko omo ko wani abu, ya dai bar ɗanɗanon ruwa ko zafin leda, ɗanɗanon leda ma yake yanzu. Elements na leda ɗanɗanon ruwan yake yanzu. Dala ka rabu da shi tunda ɗanɗano ya canza, ka je ka samu wani kai. Mun gane? Sai yasa ko irin wannan jarkokin da ake kawo ake cewa a wanke su sosai, ya kasance ɗanɗano bai iya fitowa cikinsu. Sai yasa wasu saboda su wanke sosai sai su yi amfani da ruwan zafi da kuma ƙasa. Kuma aka jijjiga aka jijjiga sai a ga ba wani ɗanɗano ciki sai ɗanɗano abin da aka sa. To haka ake so mu kula da labarin addini, mu kula sosai da lamuran addini sosai, mu gyara addinin mu. Kada wani tawili da wani ƙuya ta ɗauke mu mu je mu lalata addinin mu na yau da kullum. Mu tsaya mu gyara ibadodin mu. To wannan shine karatun mu na yau. Haza wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.